Ya san ƙimar kansa, ya san darajar kansa, ya san sunansa, ya kuma san amfaninsa gare shi da sauran al'umma. Haƙiƙa Allah ba abin da bai mana ba, cikinmu akwai masu mulki, cikinmu akwai masu kuɗi, cikinmu akwai ma'aikata, akwai masana kowane fanni da ake takama da shi a duniya, a cikinmu musulmi akwai mai irin wannan. Abin da ya rage mana abubuwa biyu ne tak: mun ƙi mu riƙe musuluncin da kyau, mun ƙi mu koyi da halayen musuluncin a tsakaninmu. Wannan yasa mu ne a baya, a jahilai sun fi yawa a cikinmu, marasa abin yi sun fi yawa a cikinmu, masu tada rigima da faɗa da tashin hankali sun fi yawa a cikinmu, mabarata, matsiyata, matsorata sun fi yawa a cikinmu. Tare da addininmu ba haka yake ba. Addininmu addini ne na ilimi. Ayar da aka sauka wa manzo Allah ta farko ca ta ayi karatu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wannan karatu ya haɗa karatu kashi biyu: karatun da zai sanar da kai Allah da addininsa, da kuma karatun da zai haskaka maka zamanin da kake ciki. Haƙiƙa an yadda dukkan masana sun faɗa, ƙarfin al'umma duka yana cikin karatu. Gwargwadon karatunku gwargwadon ƙarfinku, domin duniya tana taƙama da ƙarfi ne iri huɗu, kuma da a cikin karatu ake samunsa. Akwai shi kan kansa ƙarfi na karatu ɗin, gwargwadon yawan masu karatunku, masu iliminku, gwargwadon yadda aka san ku a duniya da gudunmawar da kuke bayarwa. Ƙarfi na biyu shine ƙarfin tattalin arziki. Yau tattalin arzikin duniya da ilimi ake yin sa, da noma da kiwo da masana'antu, duka wannan sai da ilimi. An daina noma irin na da, noma na ci da ƙarfinka, iya ƙwarin gadon bayanka da tsawon fatanyarka, iya abin da za ka samu a gonarka. An wuce wannan. Noma yanzu ya zama ilimi. Yadda kake da gona ‘yar kaɗan, amma ka noma abin da zai ishe ka ka ci har shekara, kuma ka siyar ka yi bukatunka. Yau an wayi gari manomanmu kaso 75 ba sa iya noma abin da zai riƙe su kafin wata zamunar ta kewayo, saboda rashin ilimi a cikin harkar noma. Kiwo ya zama ilimi. Kiwo yanzu har ma ɗan da dabba za ta haifa, kafin ta haife shi an iya sanin ‘ya'ya nawa za ta haifa, kuma ana iya sanin madara lita nawa za ta bayar a kullum idan an mata kiwo iri kaza, an haɗa da ilimi kaza, da magani iri kaza, da abinci iri kaza, in ta samu kiyayewa iri kaza. Har ƙwan halittar ita kanta saniyar ake samu, a samu iri na masu nono da iri na masu ‘ya'ya. Ba noma kawai ka ɗauki sanda ka kora daji sai abin da ta ci ba, ta ci guba yau, ta ci mai kyau yau, ta ci mara kyau gobe, biyar su mutu, takwas su mutu, biyar su mutu kaza. Kai shekara kana kiwo, amma abin da ka samu bai biya wahalarka ba. To an wuce wannan a duniyar ilimi. Sannan haka masana'antu, kowace ƙasa ta ɗaga martaba sana'o'inta daga lokal sun zama na duniya. Muna noma, muna kiwo, muna ƙira, muna rini, muna bugu, muna jima, muna komai, amma har yanzu yana nan yadda yake da. Ziga-ziginmu irin na da ne tun zamanin Annabi Nuhu, shine ake ta banka masa wuta da garwashi lokacin da duniya take kera motoci, har yanzu ba mu kera allura ba, saboda rashin amfani da ilimi da rashin shugabanci na gari. An wayi gari tsinke ma da za a ci tsire, in an ci tsire a ji sakace da shi, wadda ƙasa waje ake kawa. Tishu da za ka goge bakinka bayan ka ci balangu, wadda ƙasa waje ake kawo mana tishu ɗin da za mu goge baki, saboda rashin ƙarfin tattalin arziki. Ba ma iya noma abincin da zai ishe mu. Mun kai mutum miliyan 150 a Najeriya, amma har yanzu ana shigo mana da abinci. To wannan matsala ce wanda ilimi ke ware ta da shugabanci na gari. Haka nan ta ɓangaren kafofin sadarwa, har yanzu al'adunmu da ɓangarenmu da yankinmu ba mu da wani gidan talabijin namu wanda ya ɗori akan satellite wanda yake baza al'adunmu da addininmu da karatuttukanmu da laccocinmu da mu'amalanmu da mutane. Banda wannan Sunna TV da aka samu a wata ƙasa, wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri, shine ya buɗe talabijin, sama da mutum miliyan 100 suke ganin mu a duniya, amma a wata ƙasa fa aka yi, ba a Najeriya ba. Ba mu da satellite ko ɗaya.
Duk masu biliyoyin kuɗin da muke da su, ba mu da satellite ko ɗaya da yake haɗa addinin musulunci. Ba mu da wata mujalla ɗaya, ba mu da website namu da ke bayyana al'adarmu da ci gabanmu. To balle ka zo ƙarfin soja da sauran ƙarfi da ake takama da shi a duniya. Hana aka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi shugabanci, inda ma muke wa Allah godiya da bai aiko mana da iska ba irin wacce ya aika Amerika. Ba a yi mana girgizar ƙasa irin yadda ake a wata ƙasa. Ba a yi mana balkano irin duwatsun nan su dinga aman wuta, gari ya cika da hayaƙi da gobara, gari ya ƙone gaba ɗaya. Allah baya mana wannan. Ambaliyar ruwa da muke ji ta cinye ƙasa gaba ɗaya ko ta cinye gari gaba ɗaya, tare da duk abin nan muna da su. Muna da dutsen da zai iya aman wutan, muna da ƙasar da za a iya girgizawa, muna da ruwan da za a iya turo mana ya ambaliya, balle kuma iska. Amma Allah subhanahu wataala diya mana afuwa saboda ya san ba mu da shugabanci na gari. Rashin shugabancin nan na gari shine aman wutan mu, shine volcano ɗinmu, shine iskar mu, shine girgizar ƙasar mu, shine saharan mu, shine babban musifar mu, rashin shugabanci na gari. Saboda haka kowa ya kamata cikin addu'arsa ya roki Allah ya ba mu shugabanci na gari a Najeriya. Don matsalar mu duk ta shugabanci ce, ba abin da ba mu da shi, ba kuma abin da ba za mu iya ba. An gwada ɗan Najeriya a ko'ina a duniya ya zo na ɗaya. Mun tura yaran mu hadda Qur'ani da tajawidi sun zo na ɗaya a duniya, wanda ya nuna ashe muna da ƙwaƙwalwa. An shiga karatun sciences da technology a duniya, duk inda ka je sai kaga ɗan Najeriya zo na ɗaya. Akwai ƙasa cikin ƙasashen Turai wanda adadin likitocinta 'yan Najeriya sun kai 10,000. Za a ɗauki mutum daga nan a ce kayan aiki a Najeriya ba likitoci, a kai shi Turai ko Amerika ko England, sai a je a tarar da wanda zai duba shi ɗan Najeriya ne ko Bahaushe ne ma musulmi. Me ya kore shi da ƙasarsu? Ba rashin ƙwaƙwalwa ko rashin gane karatu ba, shugabanci na gari. To haka rashin shugabanci na gari shi yasa ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba hanyoyi masu kyau. To haka kowa ya addu'a Allah ya ba mu shugabanci na gari a Najeriya, domin shi kaɗai ne matsalar mu. Ba abin da ba mu da shi. Ma'adanan ƙasa wanda muke da su a Najeriya wanda ake amfani sun fi 100. Ga mutane da yawa, mutane arziki ne, ga ƙasa mai faɗi, ga arziki a cikin ƙasa, ga mutane masu ƙwaƙwalwa, ga su da addini. Ba ma inda ake rigima addini a duniya sai Najeriya, zo da tsabar rigima. Addinin ma rigima ake a kansa wanda an hana. Kaga musulmi da Kirista suna faɗa, kuma an tashi sata ba a faɗa. Wannan suka kashe Najeriya ba Kirista da musulmi ba. In an raba kun sun tashi raba, ka taba ji an yi faɗan Kirista da musulmi a Bila? To can ba Kirista da musulmi? So da can raban kuɗi ake. Amma masu cika masallatai da masu cika coci su suka kashe Najeriya fa. So da haka matsalar mu ƙwaya ɗaya ce tak, shine shugabanci. Allah babu shugabanci na gari. Allah ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki masu taimakon addini, Allah ba mu zaman lafiya da arziki mai ɗorewa. Allah ya yi mana dukkan masifu da bala'i da tashin hankali da musifa. Allah ya raba mu da kwalara da annoba da musifa da bala'i. Allah muna roƙonka ka ba mu shugabanci na gari, ka ba mu shugabanni na gari. Tsinewa ma yanzu mun daina, addu'a muke Allah ya gyara. To da tsinewa mun ga tana kamawa, kuma in ta kama har da mu a cikin wahalar. Da haka yanzu mun daina hawa mun bari mu ci Allah ya tsinewa wani da wani, sai dai mu ci Allah ya shirye shi, Allah ya gyara halayensa, in ba shi ba kuma Allah ya canza mana da wanda ya fi shi alheri. Haka ya fi alheri ko? To Allah ya sa mu dace. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.
Wannan za a je wani ne? Za a je wani ne? Wannan ai na rikodin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. استووا تراسوا سدوا الخلل الصف الأول فالأول إنه من تمام الصلاة ومن إقامتها. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah da fatan za a dan saurara, lokaci yayi za mu fara wannan abin da ya kawo mu insha Allah. Lokaci yayi da za mu fara abin da ya kawo mu yanzu. Da Allah duk wacce take tsaye ta samu wuri ta zauna. Ina jin ƙararsa kenan. An ce ƙarar shi kenan ko? Da kuma fatan na baya suna jin mu. Don an ce kamar abin nan mic din ba ta da ƙara sosai. Allah sa na baya suna ji. Ana ji daga baya? To, yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu gayyaci Malam Muhammad Aminu Ibrahim Almadani wanda zai buɗe mana wannan taro da addu'a. Allah shiga fita Malam, bismillah.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙon wannan taro, Allah ka sa albarka a cikinsa. Malamanmu da suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alheri. Ƙungiyoyi na mata da suka zo suka ba da gudunmawa don ganin wannan abu ya tabbata, Allah ya saka musu da alheri. Baƙi na nesa da na kusa, Allah ya sa a koma gida lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مؤسرا إلا يسرته، ولا حاجة لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad Aminu Ibrahim Almadani. Da farko za mu fara ba jama'a haƙuri na rashin fara wannan taro a kan lokaci. Wannan ya faru ne saboda kamar yadda jama'a suka sani, matar gwamna insha Allah ta'ala za ta kasance tare da mu a nan wurin, ta kuma kamo hanya za ta zo nan, sai aka yi mata waya cewa matar sakataren gwamnatin jihar Kaduna ‘ya'yanta sun yi hatsari a mota, kuma dama da ita za a zo nan, su biyar, da matar gwamna da matar sakataren gwamnatin jiha da matar chief of staff da PPS da sauran su biyar. Kuma ga labarin da muke samu yanzu haka yara biyu sun rasu daga cikin yaran, don haka suna asibiti wajen ɗauko gawa a ma yara jana'iza da kuma duba marasa lafiya. Don haka waɗanda suka rasu daga ciki Allah ya gafarta musu, wanda suka ji rauni daga cikinsu Allah ya ba su lafiya. Yanzu za mu kira uban gayya na wannan taro, wanda musamman ya baro Kano ya shigo garin Kaduna. Kafin ya shigo, abin da ya asasa a Kano shi ya fara shigo mana Kaduna, sannan ya biyo abin da ya asasa din don ya tabbatar da asasuwarsa a cikin jihar Kaduna, wato Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, don ya yi mana bayani, ya mana jawabin maraba da baƙi da sauran jama'a, musamman zaurawa 100 waɗanda muke sa ran aurar da su a cikin jihar Kaduna ƙarƙashin shugabancin Sheikh Ishaq Yunus Almadani. Allah shiga fata malam, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan taro da muka haɗu domin gabatar da shi, kuma muna marhabanta da lale da duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zuwarsa wajen wannan taro. Wannan taro babban alkhairi ne na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taimakawa mata waɗanda suka tsinci kansu a yanayi na rashin aure, wanda dama annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ce a kafa irin wannan ƙungiyar, kuma ya ce duk mai aiki a cikin wannan daidai yake da wanda ya ɗauki makami ya tafi kare addinin Allah, daidai yake da wanda ya ɗau azumi bai daina ba har mutuwarsa, daidai yake da wanda ya tsaya ya ta tsayuwar dare har ƙarshen rayuwarsa bai taɓa fashin tsayuwar dare ba. To matsayinsu ɗaya da wanda yake taimakawa wannan program ɗin. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, wanda shine asasin wannan taro, kuma ya kamata kowa ya haddace wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yaftir wa kas-sa'im allazi la yuftir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati, al-armala ita ce wacce mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, ko mijinta ya sake ta tana cikin zawarci. To manzo Allah ce as-sa'i, wanda ya tsaya yake taimakawa irin wannan matar a cikin irin wannan yanayin, domin ita ta san yanayin da take ciki. Ta yi aure ta fito ta dawo gidansu, ba ta da cikakken ɗakinta, ba ta da cikakken ban ɗakinta, ga yara, in ta bar su a can su tozarta, in ta zo da su a hana ta kuɗin abinci da magani da na makaranta. Saboda haka sai ta wayi gari in wani ya fito neman auren ta ya ce ban da 'ya'yan, in ta zo ta zauna ba 'ya'yan kuma tana tunanin wancan 'ya'yan. Saboda haka shi wannan mijin ba zai samu cikakkiyar sakewa daga gare ta ba.
Domin tunaninta yana waje, saboda ‘'ya'yanta wani hali suka shiga. A irin wannan halin, in aka saki mace da ‘'ya'ya, aka shiga irin wannan taɓarɓarewar, ba sa gidan babansu, ba sa gidan babarsu, can babansu ya auro wata, nan kuma wani ya auri babarsu. In suka zo nan a ce musu agola, in sun tafi can a ce ‘ya'yan kishiya a taran kwashinsu. So da haka sai a wayi gari an shiga tsanani da musifa. To wannan abin Annabi ya duba, ya ga bazawara tana shiga matsatsi da wahala, shi yasa ya ce wanda ya tsaya wajen taimaka mata an ba shi lada irin wanda ya tafi jihadin ɗaukaka addinin Allah, an ba shi lada na irin wanda ya tsaya yake ta sallar dare bai yanke ba, an ba shi lada irin wanda ya ta ƙiyamun laili har ƙarshen rayuwarsa bai taɓa fashin ko dare ɗaya ba. To daidai suke da wanda ya tsinci kansa a cikin kwamitin taimakawa zawarawa. Da haka ina taya ku murna 'yan wannan kwamiti, aiki ne jajirtacce mai wahala, amma a ƙarshe yakan haifar da nasara. Saboda haka lokacin da muka fara wannan da 100 mu ma muka fara wajen tsinto 100n da tantance su da mayar da waɗanda za a mayar ɗakin mijinsu. Don watan shirya su muka yi da mazansu suka koma baya, wata kuma ta gaba, wata ta zo da wanda take so, wata muka samo mata wanda za ta so, wata kuma muka shirya su da mijinta na baya, aka kira shi, aka kira ta, aka daidaita. Wani ma magana sabulu ce kawai, sabulu ne ta karar da shi lokacin karewarsa bai ba. Wani gishiri ta tsugawa mijin amiya, sakamakon haka ya sake ta. Wani ma 5,000 ne fa ake bin bashi, a kansa aka yi saki, muka mai da 5,000 ɗin, muka mai da matar. 5,000 ai ba matsala ba ce a kanta a ce an saki aure. Kuma muka ce kai da kace an cika maka gishiri a miya, sau nawa ta maka miya a shekara? Idan ta maka miya 350, wanda shine tsawon kwanakin shekara, kwana 350 sau uku, ya zama ta maka miya sau dubu nawa kenan? Ya kai dubu ko? Kusan ta maka miya sau 50,000. To a cikin miya 50,000 don ƙwaya ɗaya bata gishiri ya yawa, mai matsala ciki? Saboda haka wannan abu ya taimaka ƙwarai da gaske wajen kashe matsalolin da muke fuskanta, waɗanda suke har ma sun kai wasu matan sun shiga karuwanci, saboda gidansu can an ƙi kulawa da su, miji ya ƙi mai da ita, ga 'ya'ya ga yara. A kowace aka taɓa kamo ta a wani gida, saboda haka da aka zo sai aka ga abin da ya kai ta wannan gidan, ta je ne wani ya neme ta ya bata kuɗi, saboda 'ya'yanta guda biyu an koro su daga makaranta. Kuma ta zo ta tabbatar mana da hakan, tana kuka cewa don Allah kada 'ya'yanta su gano ga inda aka same ta. Saboda haka muka bincika muka tabbatar da yaran suna makaranta, aka je aka biya musu kuɗin makaranta, ita kuma ta je ta istibra'i, aka samo mata miji ta yi aure. So irin wannan abubuwa abubuwa ne masu ban tausayi, masu ban takaici, masu ban haushi wani lokacin ma, wani kuma abu ma mai ban dariya. Saboda haka waɗanda suka shiga wannan kwamiti sun shiga mumarasa ne, wato sun shiga gogayya da wani abu sabo a cikin rayuwa wanda ƙasar nan ba a ɗauke shi da mahimmanci ba, shine maganan zaurawa da 'ya'yansu marayu da ke hannunsu. Saboda haka muna taya kowa da kowa murna, ko muna fata za a ba mu haɗin kai domin kaiwa ga nasara a cikin wannan tsari. Muna wa kowa fatan alheri, Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya, Allah kuma ya sa wannan program ya kai ga nasara. Kuma saboda ma ƙarfafa wannan program, kuna ga Sunna TV mun zo da su, za su yada a ƙasashe sama da 200 da suke kallon, kusan duk duniya ana kallon Sunna TV, kuma masu ganinta sun kai mutum sama da miliyan 100 a duniya. Saboda haka wannan program naku zai shiga duniya, kowa zai ga irin gudunmawa da hoɓɓasa da wannan ƙungiyoyi suka yi wajen tallafa wa waɗannan bayin Allah. Muna fata kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, su kuma Allah ya sa su ba mu haɗin kai da mazan da matan, mu ga an yi aure mai tsafta, mai ilimi, mai wayewa, wanda za a ci nasararsa baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
At-takbir. At-takbir. Allah ya sa muna da rabo. Sunana Daharatu, muna tare da Malam Abdulrahman. Kaɗan daga cikin abin da Malam ya ɗan yago muku kenan. Za ku ji inda rashin iya maganarmu kan sa wasu mazajenmu sukan dunkula hannu su kai mana naushi. Allah ya kyauta. To a wannan tafiya za mu iya waiwaye adon tafiya watanni 2 zuwa 3 da suka wuce, a lokacin da malam ya kawo mana wannan alheri zuwa Kaduna, ya tara mu a wannan wuri. Wasu mu a namu tunanin mun ɗauka abin ba zai yiwu ba.
Sai gashi yau Allah ya tabbatar mana. Ba a ji? To, a lokacin da Malam ya kawo mana wannan alkhairi zuwa jihar Kaduna, da ya tara mu, a cikinmu wasu mu mun yi tunanin abin ba zai yiwu ba, sai ga cikin ikon Allah yau abin ya tabbata. Muna ta ji a jihar Kano, Kaduna ita ce jiha ta biyu idan ban yi ƙarya ba da za ta tafiyar da wannan al'amari. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya ci gaba da yi mana jagora. Mun dai san abin da ya haɗa mu a nan yau. Taro ne da za a yi mana akan sirrin zaman aure da illan zama ba miji. Kamar yadda malam ya ce, zawarawa 100 da suka samu nasara, Allah Ubangiji ya sa za mu yi shi da zuciya ɗaya kuma za a yi nasara insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ma baƙonmu da yake tare da mu marhaban, Honorable Muhammad Ali, wato ɗan majalisa na jihar Kaduna mai wakiltar Kaduna ta Arewa. Honorable, muna maka barka da zuwa. Muna ƙara yi ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa barka da zuwa, da kuma shugabanmu na jihar Kaduna Sheikh Ishaq a Yunus Almadani, muna muku barka da zuwa. Bakinmu da suka rako malamai kuma muna muku barka da zuwa. 'Yan kwamiti, barkanku da zuwa. A gurguje, tun da an riga an ɓata lokaci, mun ji abin da ya faru, wanda wannan abin ya same su Allah ya ji kansu da rama, wanda suka ji ciwo kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya kyauta na gaba. Za mu kira shugabanmu na jihar Kaduna Sheikh Ishaq Yunus Almadani, shi ma ya zo mana nashi jawabi na shugaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ke zama mafarki ne shine yau yake son ya tabbata ya zama gaskiya. Babu shakka Allah ya sani, sai da na gaya wa Malam Aminu abin nan fa da wahala, kuma ina ganin ko dai mutum ya aje ya gudu ne ya samu wurin da zai ɓoye yadda ba za a gan shi ba. Ne ina ganin abin hidindimin da yawa, yau a ce ana can, gobe ana can, jibi ana can, karance-karancen kama na gida sai ya rushe, ga lakcocin ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba. Sai ya ce mai in yi haƙuri mu zauna. Rayuwa a cikin addinin Allah ta fi komai daɗi. Ba za ka iya gane haka ba sai ka koma kana iskanci ka gane tuwo ma yi ma wahala. Abin akwai daɗi amma ga wanda ya san daɗinsa. Saboda haka wannan hadisin da ya karanta ingantacce daga Bukhari cewa as-sa'i alal armala kal mujahidi fi sabilillah, sai ya ƙara bugan man ƙirji, ya ƙara kafa ƙahuwa na ƙasa cewa ashe aikin za a ci gaba da yin sa ila ajal ghairu musamma. Bayin Allah, babu abin da nake so in ƙara da yawa saboda babu lokaci. Mun ɓata lokaci da yawa saboda tunanin jiran uwar gidan gwamnan jihar Kaduna, kuma sai ga abin da ya same su. Allah ta'ala ya ba su lafiya waɗanda suka ji ciwo, waɗanda kuma suka rasu Allah ya gafarta musu. Amma dai idan an samu lokaci za mu yi tsokaci kyakkyawa. Ya aka yi muka yi tunani har mu koma mu ɗan fara irin wani tunani a jihar Kaduna, bayan da Kano kaɗai suke yi, daga nesa muna hangen su, masu zagi suna zagi cewa ana kuskure, masu cewa ana kaza ana kaza. Har wata nake gaya ma wani ɗan uwa ya ce to ai malam da kuskure. Na ce kuskuren nawa ne? Ya ce ai an samu kuskure wajen guda 5. Na ce to idan mutum ya aiki 575 sai ya kuskure 5, ya ci nasara ko bai ci ba? Ya ci. To dama ɗan adam cikin siffarsa ai shi mai kuskure ne, matakar dai ba wahayi ake mai daga sama ba. So daga bayin Allah ina marhabin da barka da zuwa daga da bakin mu da suka daga nesa Kano da kuma sauran sassa. Ina marhabin lale da kuma sauran ƴan uwan jihar Kaduna da suka taho daga kowanne lungu lungu suka zo nan. Fata na duk abin da ya zama tarnaki ko da baibayi ga wannan tafiya, Ubangiji Allah ya sauke mana ita. Sannan Allah ta'ala muke roko da sunayen shi na gargaru wanda idan an ambatai da su yana amsawa. Ciki akwai alhayyu alqayyum. Ya Ubangiji Allah ka ba mu nasara akan tafiyar. Allah kai mu zuwa gaci Kuma da mun gama nake fatan in Allah ta'ala ya so ba za mu daɗe ba, za mu ɗora na 500, daga 100 sai 5, daga 5 kuma sai 1000, don mu koma dai kanawan a taƙaice. Allah ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In na ce a taƙaice ina son jani ihu sosai, ko ba mu jin daɗin wannan program ɗin ne? Daga Kano fa sai jihar Kaduna, ko ba a yi ƙoƙari ba? A takbir, a takbir. Gaskiya zaurawan da suka samu wannan fom ɗin ku ce kun gode ma Allah. Fom 100 aka fito da shi, amma ina gaya muku mun samu sama da 1000 mutane suna neman a basu fom. Har yau da safen nan da na shigo nan ana ce min ina fom ɗin da Malam Abdulrahman ya ce an ƙara. Na ce a yi haƙuri, za su zo malamanmu za su warware mana zare da abawa yau. Wasu ma zaurawan sun ɗauka yau ne za a ɗaura auren, muka ce musu ba yau ba ne. Taron da ake so a yi yau don a wayar mana da kai yadda za a tafiyar da al'amarin. Malam ya riga ya gaya mu, akwai wadda tana son ta sasanta da mijinta ne, za a yi ƙoƙarin yadda za a yi idan abin na sasantuwa ne a daidaita, a koma a duba yara a yi haƙuri. In ba mai yiwuwa ba ne kuma sai a ce miki ki yi haƙuri, bari a nemi wani. Ko ba haka ba? To Allah ya sa muna da rabo. Kada mu ɗauka cewa kawai an zo da mu ne kawai za a haɗa mu saboda kawai a tona mana asiri ko a tallata mu don an ga cewa ko mun daɗe ba mu yi aure ba ko kuma muna ta neman mijin ba a samu ba. Wannan aiki da ake yi aikin Allah ne. An kuma ji irin ladan da yake ci. Allah ya sa muna da rabo. Za mu ci gaba da cewa Allah ya sa muna da rabo. Sai mai kyakkyawan rabo yake kasancewa a irin wannan wurin, ko ba haka ba? To yanzu kamar yadda na ce muku, malam ya ɗaya muku somin taɓi ne, yanzu zai warware muku zare da abawa akan abin da ya tara mu a nan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, jagoran wannan tafiya, zai warware mana zare da abawa akan sirrin zaman aure da kuma illan zama ba miji. Akwai illa ko ba illa? Tsakanin masu aure da wanda ba su da aure akwai illa ko ba illa? To bari mu ji abin da malam zai ce mana, sai a buɗe kunnuwa don Allah a bamu kunnuwa kuma a saurare mu da a kunnuwa da idon basira. Allah ya sa mu dace. Malam bismillah.
Ai sound ɗin nan da suke yi. Batir ne mutu, ya kamata su canza batir.
Dama rage aka yi.
To sai su samu abin da za a ɗora shi, wa zai riƙe?
A ƙyale shi ko ya ɓoye ta aka ce dawo da za ka gani shi na ci dole ya.
Ai malam, nan na san na karantarwa da aiki da karantarwa, sai ka ɗau hadisi annabi ɗaya ka ƙara rayuwarka akai, amma karantarwa na sai karantar da dubu.
Amma aka zo aiki ƙwaya ɗaya ya ƙara rayuwa a kansa. Zo wani asayi Allah amalata ai ba wanda ya fahimce sosai.
Shi kenan?
Wasu mata ne ba suka ce za su
Da
Raguwa fa ka san ƙungiyoyin nan naku fa sai kana daidaita su.
A ba ɗan ƙungiyoyi ba ne, manyan baƙi ne, Hajiya Binta Aduwa, Hajiya Zuwaira Dr.
Nan ne wace
Muhammad ba su daga cikin su ne ke.
a to shi kenan wannan ko a iya hawa da su. Ya za su ba su da abu mai yake mai amfanin su.
Za su samu shi.
Abinda za su ɗora ya riƙe shi. Hall ɗin nasu is not complete.
Wannan farko?
Kawai zai shiga kaf?
Kuma ba zai yi ba?
A sa shi a cikin kaf? A sa a cikin kaf? Sai dai a kwantar da kafin a ɗora a kai.
Zai yi ko? Zai yi? Zai yi?
Eh, ya yi haka. So, bismillah bihi nasta'in.
Bari in ka fara magana.
Okay. Shikenan? Shikenan fara? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bad, manyan baƙi, a Sheikh Ishaq Yunus, shugaban zawarawa na jihar Kaduna, ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Arewa, 'yan kwamiti na taimakawa mata wanda suka tsinci kansu a cikin larurar rabuwa ko mutuwar miji, masu girma zawarawa, da ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan rana ce mai tarihi, rana ce da aka kafa wani abin alkhairi a wannan jiha ta Kaduna, wanda ya tabbata da goyon bayan ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu ne da ba mu ne kaɗai muka fara a duniya ba. Zan kawo muku irin ƙasashe da suke aiwatar da irin wannan abin da muke aiwatarwa, wanda har a ƙasar Saudiya a Jidda kaɗai an aurar da mata 58,880 daga fara wannan shiri zuwa yanzu. Kuma suna na in ka shiga intanet ka rubuta www.alzawaj.org/sa/ za ka sami bayanin wannan ƙungiya da aka kafa a Jidda, Wanda ni na je har cikin wannan ƙungiya a Jidda, kuma mun tattauna da shugabanninta akan miliyoyin kuɗi masu da suka samu har suka yi gini mai hawa 6 kawai don a ci gaba da taimakawa mutane akan harkar aure. Sannan haka a Sudan, a Misra, a Morocco, duk akwai irin wannan kwamiti na taimakawa mata waɗanda suka samu kansu a cikin hali na rashin aure. Saboda haka muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan abin alheri da ya faru a wannan ƙasa. Da farko za mu faɗi dalili na yin wannan aure da kuma hikimar da ta sa aka tsara shi, da kuma matsalolin da ake fuskanta, da kuma dalili da muka samu wanda shi yake jawo mata suke tsamun kansu a cikin larurar rabuwar aure. Wannan dalilai mun same su ne daga bakin zawarawan, sakamakon fom da muka ba su suka cike, kowace ta gaya mana dalilin fitowarta daga ɗakin mijinta. Wani mijin ne ya rasu, wani matsala aka samu ma daga uwan miji, wani daga danginsa, wani daga danginta, wani daga auren dole, wani daga kaza kaza kaza.
Ta ce dole sai ta zo ita duk da haka.
To sai mu ci gaba ai.
Ba da hanya a gaya musu kai.
Dan ta zo shikenan ai ko. To ana sanarwa cewa duk da wannan larura da ta faru, mai girma matar mai girma gwamna tana nan ta ce lalle sai ta zo wannan taro. Saboda haka wannan ba ƙaramin jarumta ba ne. Saboda haka za ta iso, in ta zo sai a ba da hanya, matan da suke tsaye sai su zauna, saboda kai tsaye za ta shigo ta a nan ɓangaren da aka faɗa. Saboda haka Allah ya ji kan wanda suka rasu. Aya a cikin suratu Nur, ina fata 'yan kwamiti za su rubuta wannan aya da wannan hadisi, domin shine ginshiki na wannan tafiya. Wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah ya ce wa ankihu al-ayama, ku aurar da waɗanda ba su da aure. Allah ya yi kace a kafa kwamitin aurar da waɗanda ba su da aure a cikin suratun Nur. Wa ankihu al'ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Wannan aya ita ce ginshiki na aurar da waɗanda suka samu kansu a larura ta rashin aure, zaurawa ne ko ‘yan mata. Lokacin Umar ɗan Abdulaziz shi ya fara aiwatar da wannan aya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifofinsa, wanda za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta tura mutane da zummar a aurar da su a cikin ƙabilu da gurare daban-daban, kuma shi ma ya aiwatar da haka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri zawarawa guda 10. Shi ne ya fara aiwatar da wannan. Duk matansa gaba ɗaya zawarawa ne in banda Nana Aisha. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana aikin tausayi na aikace. Za mu ɗauko aurensa daga cikin matan guda uku a misali. A maɗauki na Khadija radiyallahu anha, ta rabu da mijinta kuma hamshakiyar mai arziki ce, ‘yar kasuwa. Ta samu labarin amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba shi dukiyarta ya tafi kasuwanci zuwa yankin ƙasar Sham, wanda sakamakon amanar da ta gani na wannan sarrafa dukiyarta, ta yadda ta amince ta gamsu, suka yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tana da shekara 25, shi ma yana da shekara 25, wanda akwai ruwaya da bata inganta ba kuma ta shahara a bakin mutane cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri na Khadija shekara ta 40. To wannan ruwaya bata inganta ba. Shekarar ta 25, shekararsa 25 shine ingantacciyar magana.
Sannan mu ɗauki aurensa da Nana Sauda. Nana Sauda ta musulunta da ita da mijinta Sakaran, sai Allah ya masa rasuwa. So da haka danginta ba musulmi ba ne, idan ta koma wajen danginta za ta fuskanci matsala babba. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tausaya mata ya aure ta, wanda ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta biyu a lissafi. Sannan mu ɗauki Nana Ummu Habiba, wanda ita ma ta yi hijira zuwa ƙasar Habasha, mijinta Allah ya masa rasuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa sarkin Habasha, domin babanta a lokacin Abu Sufyan shine jagoran rikici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kuma abokin rigimarsa, kuma ga ‘yarsa ta musulunta, an san ta koma gida za ta fuskanci matsaloli. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri na Ummu Habiba saboda waɗannan dalilai. Sannan muka ɗauko aurensa da Nana Ummu Salama, abokinsa ne mijinta shine Abu Salama, tare suka sha nono da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Suwaibatul Aslamiya da kuma Halimatu Sa'diya. So da haka da aka zo yaƙi aka ji masa rauni, bayan ya dawo gida ya yi jinya sai ya rasu. Bayan rasuwarsa sai ya zama matarsa da ‘ya'ya, danginta dama sun kore ta, danginsa ba za su karɓe ta ba, in an batta a haka sai ta tozarta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mata bayan ta gama takaba, ya ce zai aure ta. Ita da kanta ta ce ina da matsaloli da uku, ina da ‘ya'ya, ina da shekaru, ina da tsananin kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata amsa ya ce ‘ya'yanki zan riƙe su fiye da yadda babansu ya riƙe su, da haka ki taho da ‘ya'yan gidana. Kishin naki kuma zan roƙa miki Allah ya ɗan sanyaya miki shi. Sannan shekarun naki ba su wuce nawa ba, ai ba wuce ni kika yi a shekaru ba, don haka ba matsala, ko ba da ta wuce shi a shekaru ba matsala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri na Ummu Salama, wanda ta zamo ita ce ta biyu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don bayan na Aisha da ta ruwaito hadisi 2210, babu wata mata a tarihi da ta haddato maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tili har hadisai 378 aka ruwaito daga Nana Ummu Salama. Kuma yarta Zainab bintu Abi Salama tana cikin wato ɗaliban wannan babar tata wacce ta jiyo mana hadisai masu tarin yawa, wanda kuma babata ta jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So da haka waɗannan zawarawa guda 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aura, dukkaninsu akwai hikimomi, har littafi aka wallafa akan hikima auren kowace daga cikinsu. Daga ciki akwai wadda ma yaƙi aka yi da iyayenta, aka karkashe wasu, aka kama wasu, saboda Annabi ya tausaya musu, sahabbai su sake su ba tare da sun biya fansa ba, sai Annabi ya auri ‘yar wannan wato kabila ɗin. Jin cewa Annabi ya auri ‘yar wannan kabila, duk sahabbai sai suka saki danginta ba tare da sun biya komai ba a matsayin su da na fursunonin yaƙi. Saboda haka akwai hikima a cikin wannan. Kamar na Safiya, iyayenta Yahudawa ne, kuma sun tsananta gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jin cewa Annabi ya auri Safiya, mafi yawansu suka sassauta wannan gaba da ƙiyayya, wanda da bayani muke akan hikimomin auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da mun faɗaɗa kun ji hikimomin da ke kunshe a cikin auren kowace mace daga cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura guda 10 zawarawa, sai kuma Nana Aisha ita ce kaɗai budurwa a cikinsu. To wannan tarihi ya ci gaba da haka bayan lokacin Umar ɗan Abdul Aziz, shi ma ya dasa wannan abin alkhairi. To a lokacin gwamnatin Saudiya akwai manyan malamai Sheikh Ibn Baz da Sheikh Usaimin, sai suka ga matsaloli guda 4 suna kawo cikas a aure a ƙasar Saudiya. Abu na farko shine mafi yawansu ba sa yin aure fiye da ɗaya, da haka akwai mata tili da ba su samu miji ba. Abu na biyu, ƙabilanci tsakanin ɗan wannan ƙabila da ‘yan waccan ƙabila, sai kaga an ƙi yin aure.
Wannan yasa kafin mace ta samu wanda iyayenta suka amince ta aura sai a daɗe, saboda ƙabilanci, cewa mu babbar ƙabila ce, mu masu takama da kaza ne, ba za mu ɗauki 'yanmu mu bawa wanda baya cikin ƙabilanmu ba. Bilhassani ma mafi yawa in kai ba Sa'udi ba ne, ba za a yadda a aura maka 'yar Sa'udiya ba, sai an kai ruwa rana, ko ma an yi ɗan kaɗan ake yi. Kama a ce Bahaushe ya ga Balarabiyar Saudiya ce yana so, ai sai inda ƙarfinsu ya ƙare, in ba su a jima ma wani sai ya harba angon. Saboda haka suna da wannan mugun ƙabilancin. Sannan abu na uku, tsadar sadaki. Sadakinsu yana da tsada. Dan da muka je muke faɗar sadakinmu, suna faɗar nasu, sai shi shugaban dariya ce, to ai ku wajen dubun nan da kuka aurar, mu a gurin mu ai bai fa aurar da biyar ba. So da haka in ka buga adadin riyal ɗin da ake biya a wajen sadaki, to zaka ga cewa yana da yawa, da haka aurensu yana da tsada. Sannan mafi yawa miji yake yin kayan ɗaki, ba baban mace ba. Miji shine yake yi wa mace kayan ɗaki. Shi zai sai gado da kwaba, shi zai sai katifa da talabijin da firji da abin wanki da kuma AC da duk abin da mace take buƙata, sai dai kawai a ɗauko ta a kawo ta. Mijin shi yake shirya komai da komai. Saboda haka wanda ya sa aure ya yi tsada. Sannan akwai wani abu, in kai aure sai ka yi walima, shine abu na huɗu. Wannan walima idan dole sai ka kama katon hall irin wannan a cikin hotel babba, wanda zaka ji an ce riyal 30,000, 50,000, 100,000. Sai mutum a ɗaura masa aure da mace sai a yi shekara 3 bata tare ba, saboda yana tara kuɗin da zai yi walima. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya sa aure ya yi tsada a ƙasar Saudiya. Da haka sai malamai suka fito da wannan shiri na azzawazul jama'i, wato auren dandazo, domin a samu sauƙi wajen rage kuɗin da ake kashewa, kuma a samu adadi mai yawa na waɗanda suka yi aure. Da haka kamar yadda na gaya muku, ƙungiya ɗaya kaɗai daga cikin ƙungiyoyi da kowace jiha a ƙasar Saudiya tana da wannan wato ƙungiya na taimakawa mata su yi aure. To na Jidda kaɗai gashi a cikin website ɗinsu yanzu yanzu nan na buɗe, sun gaya mana cewa sun aurar da mata 58,880 a tsawon shekaru da suka yi 10 suna shirya irin wannan aure. Kuma mun je mun ga irin kayan da angwaye suke sawa, da kayan da amare suke sawa, da kuma irin dukiya da ake kashewa domin gabatar da wannan shiri na aure. Muna barka da zuwa da matar mai girma gwamna da 'yan tawagarta, tare da labarin da muka samu cewa an samu wani hatsari kuma har yara guda biyu sun rasu, amma tare da haka ta daure ta zo, muna mata barka da zuwa. Allah ya ji kan wanda suka rasu, waɗanda suka ji rauni Allah ya ba su lafiya, ita kuma Allah ya ba ta wato jurewa haƙuri, ta kuma Allah ya ba ta ƙarfin gwiwa. Muna magana akan hikima da ƙasashe suka ɗauka na kafa irin wannan kwamiti na taimakawa mata a wajen harkar aure, musamman zawarawa da marayunsu da abin da yake ƙunshi a cikin wannan. Da haka wannan ƙungiya kaɗai ta ƙasar Saudiya wacce take da hedikwata a Jidda sun aurar da mata 58,880, sun doshi 60,000. Kun ga mu yanzu za mu fara da 100, ga wasu sun doshi 60,000 a jiha ɗaya kawai a Jidda. Haka nan a Sudan su ma suna da irin wannan matsalar. So da muka je Sudan mun ga tsari da aka yi can, ƙungiyoyi sun shigo, kamfaninnika sun shigo, ɗaiɗaikun masu kuɗi sun shigo, gwamnatoci sun shigo. A rana ɗaya su ma sukan ɗaura auren mata 1000, kuma a ba su jari, a koya musu sana'a, kamar yadda kuka ga mu ma mun fara ɗabbaka irin wannan a nan ƙasarmu ta Najeriya. To wannan shine tarihi na fara wannan aure tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa wannan ƙarni da muke ciki a taƙaice. Ɓangare na biyu, hikimar da ta sa muka ɗauko wannan shiri, ganin yadda mace-macen aure yayi yawa a tsakaninmu. Sakamakon bincike da muka gudanar Akan wasu zawarawa guda 4,000 ya nuna mana Hausa Fulani da waɗanda suke kewaye da su na bare-bari da kamansu su ne na biyu a faɗin duniya wanda suke sakin aure. Su ne na biyu. Akwai wata ƙabila da ake kiransu Maya a ƙasar Indiya, su ma suna da fushi da sauran sakin aure. To bayan su ba wanda ake da rekod a duniya na yana sakin matarsa da sauri irin Bahaushe, Bafulatani, Babarbare da sauransu, ma'ana arewacinmu na Najeriya. Tunda a jiha ɗaya za a samu zawarawa 4,000, wanda har shugaban zawarawa na Kano ma tana cewa akwai zawarawa miliyan 1 waɗanda suke ba sa tare da mijinsu. Da haka bincikenmu ya nuna mana akwai abubuwa sama da 44 waɗanda su suke kawo yawan sake-saken aure, wanda su ne za mu tattauna da ku. Waɗannan abubuwa da zan karanta muku guda 44 ba wai rubuta su ne a littafi ba. Su matan da muka wa interview, ke me ya kawo mijinki ya sake ki? Na gaya muku akwai wacce aka sake ta saboda wai sabulu, akwai wacce aka sake ta saboda 5,000, akwai wacce aka sake ta saboda wai ta sa gishiri ya yawa a cikin miya. Har nake cewa mijin, to kai yanzu a ce an aura maka, ko a ce mace tana da abubuwa da ya kai 1,000, ta maka girki sama da 50,000 a tsawon shekara, ya za a yi kuma a ce wato ka sake ta saboda girki ƙwaya ɗaya gishiri ya yawa? Saboda haka wannan ya saɓawa ƙa'ida na wato zamantakewa. Da waɗannan dalilai ga su kamar haka. Dalili na farko, rashin ilimin zamantakewa ta aure. Hakika bincikenmu ya nuna mana mafi yawa masu aure ba su da ilimin yin auren. Aure da ka ake yin sa, da wuya ka samu wata mace ta ce kafin na aure sai da aka zaunar da ni, aka lissafa min, aka karantar da ni, aka ilmantar da ni, aka haska min wace irin rayuwa zan shiga, aka yi min wata samina akan meye auren. Su ma mazan aka yi musu, su ma matan aka yi musu. Mafi yawa aure da ka ake shiga, sai dai ana samun wasu 'yan tsofaffi uku huɗu, ranar da za a kai ki ɗakin amarya su zo su miki gulma, su ce to fa miji, in kika riƙi miji uba za ki kwana mareniya, kuma miji ba ɗan goyo ba ne. Tun daga na an rushe auren. Na kuma a nuna miki yadda za ki zauna lafiya, ki iya girki, ki iya kwalliya, ki iya tsafta, ki iya abinci, ki iya magana, ki san kalmomi. Shi ma mijin a zaunar da shi a koya masa irin waɗannan abubuwa, sai ya zama babu cikakken ilimi a harkar aure. Wannan yana daga cikin matsalar da ta jawo aure yake yawan mutuwa. Ita ce matsala ta farko. Matsala ta biyu, al'adu. Akwai al'adu waɗanda aka sa a cikin harkar aure, waɗanda wannan al'adu sukan kawo tafiyar hawainiya dangane ga kaiwa ga nasarar aure. Ko waɗanne mutane da irin al'adunsu. Wani kafin a baka matar sai an yi wujijjiga ka, an wujijjiga ka, an wujijjiga ka yadda ya kamata, a ce ka yi kaza, a ce ka yi kaza, a ce ka yi kaza, kuma duk ba sadaki ba ne. Wanda wannan wani in ya tsawo yayi yawa ya wahalar, saboda haka sai ka ga mutane suna gudun shiga aure sai sun shirya saboda al'adun da ke fuskantar su. Sannan na uku, akwai wasu bid'o'i. Akwai bid'o'i da aka saka a cikin harkar aure. Kowane yanki, kowace kabila, kowane gari, kowace ƙasa da irin nasu al'adun da nasu wato bid'o'in da suke aiwatarwa. Wannan ma a nazarinmu da bincikenmu ya tabbatar mana yana cikin abin da ke kawo matsalar yawan mace-macen aure. Sannan na huɗu, akwai matsalar miji. Mijin da ba shi da ilimi, ko ba shi da sana'a, ko bai san ya ake aure ba, ko ya ake riƙe mace ba, ko mai hikima aure ba. Saboda haka sai ya zo ya ta cusa mace bakin ciki, ya ta zaginta, ya ta cin mutuncinta, ya ta wulaƙanta ta, yana zagin iyayenta, yana wulaƙanta, musamman aka dan kwana biyu sai kaga an samu matsala. Mace kawai ma babu soyayya, babu nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tana zama ne kawai saboda kare mutuncinta da kuma matsalar ƴaƴanta. To wannan ma a cikin abin da muka duba yana cin abin da ke kawo matsalar aure. Sannan matsala ta biyar, matsalar su matan. Akwai matan da su ne masu matsalar. Saboda wata ta ɗauka aure wani harka ne na business, ko wani harka ne na ɗan lokaci, ko harka ne na wato a shiga a fito, da rashin wayewa da sanin hikima auren. Mijinta ya yi fushi, ta yi fushi, ya yi faɗa, ta yi faɗa, ita ta fara kai zagi ko ta yi fushi ko kaza kaza.
Wanda halaye ne da yawa cikin ganawa da muka yi da matan nan mun gano wasu su suka jawo aka sake su saboda rashin iya zamantakewa ta aure. Sannan matsala ta shida, mun yi nazari akwai matsalar iyayen miji. Wani yana zaune lafiya da matarsa, kawai sai uwarsa ta faɗo cikin auren nan, kawai ta rikita komai. Har ma an wayi gari a wasu gurare sai kaga uwar mutum ta zama kamar kishiya ga matarsa. Duk ɗan kunshin da kai zaka shiga ɗakin matarka sai ta ce, me wannan? Zo nan tukuna, yaya wannan matar? Musamman kana da ƴan uwa mata masu tsegumi, sai su je su ce ai matarka wato ta ɗaure ka, ta shanye ka, ta murɗe ka, ta yi waye, ba ka wa kowa alheri sai danginta da ƴan uwanta. Saboda haka wannan sai ya jawo matsala har a dingawa wato ita uwar miji ta shiga ta kawo cikas ko ubansa a cikin harkar aure. Wannan shi ma yana cikin abin da muka yi nazari kuma za mu duba shi. Sannan na tara akwai na takwas, matsalar dangin miji shine na takwas, matsalar iyayen miji, matsalar iyayen mata. Na bakwai, matsalar iyayen su matar. Wata rana iyayen matar ne sun kai yarsu sai ga kamar sun kai ta wani kamfani, sai a zo a ce nawa kika tara, nawa ya baki, nawa kike ajewa, da shi hannu nawa kike yi, ya za ki zauna kina zaman banza a gidan miji, ba kya komai, ba kya kaza, ba kya kaza. So da haka sai a koya mata wasu halaye ta dinga kangarewa mijinta, wanda su ma ina jin a cikin zawara wannan wataƙila watan ta tashi ba da bayani za ta iya faɗar abin da ya fito da ita daga gidan miji irin wannan matsalar ce. To saboda haka shi ma yana cikin abin da muka yi la'akari. Abu na takwas, matsalar dangin miji. Wata ran ba matsalar iyayen ba ne, danginka ne za su zo su dinga kawo maka cikas tsakaninka da matarka, ko su ziga ka, ko su ziga ta, ko su kawo rashin fahimta, wanda wannan ma mun samu wacce mijinta ya sake ta ko ta fito daga gidan mijinta sakamakon irin wannan matsala. Abu na tara, wata ran dangin matar ne suke shiga suke kawo cikas a cikin harkar auren. Abu na 10, mun yi la'akari rashin tsafta. Haƙiƙa rashin tsafta ya taka rawa sosai wajen kashe aure da yawa. Kamar yadda ya faru a lokacin Sayyidina Umar, wata mata ta zo da mijinta ta ce ya Rasul, ta ce Sayyidina Umar, a raba aurenmu, ba na son sa. Sayyidina Umar ya kalle shi wani duguzunzun, wato yayi kazanta, yayi Dauda, yayi annakiya, yana tsami. So da haka sai ya fahimci wannan matsalar ce, sai ya ce to ki je gobe ki dawo za a raba auren. Sai ya kira wani ya ce wannan a tafi da shi baitul mali, a je a bashi dama ya wanka ya gyaran fuska, a ɗauko kaya masu tsada a bashi ya sa, a kuma fesa masa turare a da shi gobe. Da aka dawo da shi bata gane shi ba. Aka ce ina mijin naki? Tace yana zuwa. Aka ce kin yarda in an raba auren a aura da wannan? Ita sun kui da kai. Ita to ai shine mijin naki. Tace a to na fasa, zo mu tafi gida. Ashe wannan kazantar ta mijin ce yasa mata take son rabuwa da shi. Kuma mafi yawan maza wallahi kazamai ne. To ana samun kazamai su ma mata. Kazantar mata ta fi saurin bayyana, saboda akwai kazanta ta jiki, akwai kazanta ta tufafi, akwai kazanta ta gida. Ita kuma kazanta ba ta ɓuya domin tana da abokan da suke rakata. Kun ga sauro, ƙuda, kyankyaso, gizo-gizo, ɓeraye, jaɓa, tsaka, menene ɗayan ma? Duk ƴan rakiya ne, duk abokan zaman ki ne in ke ƙazamiya ce. Saboda haka ƙazanta wallahi da rashin tsafta ta gida, ta jiki, ta tufafi, ta yara, ta kaza, ya daɗe yana sa maza suna ƙyamar matansu har ta kai ga saki. Saboda haka wannan ma ku sa shi a cikin abin da za a sa. Sannan na 11, an yi la'akari wasu na da tsafta ɗin amma ba su iya kwalliya ba. Kun san kwalliya daban, tsafta daban. Tsafta ki share komai fes fes, ita ma kwalliya da kuke gani har fanni gare ta, har littattafai aka wallafa, har makarantu aka buɗe domin a koya wa mata yadda ake yin kwalliya a cikin gida. Sannan na 12, rashin iya magana. Wata bata iya magana ba, a cikin maganganunta in an mata tarama ko ita ta yi magana mara daɗi, ko shi mijin bai iya magana mai daɗi ba. Na gaya muku abubuwa guda uku bature yake wa mace. Mu ma musulunci sai aka ce mu wa mace abubuwa guda uku. Duk inda bature zai taro, in dai da mata da maza a gurin, sai an fara gaishe da mata kafin a gaishe da maza. Me ake cewa? Ladies and gentlemen. Na biyu, Idan bature da matarsa suka zo za su shiga mota, sai ya zagayo ya buɗe mata ƙofa ta fara shiga, sannan ya zagayo shi kuma ya shiga. Wannan doka ce a ƙasan Turai, sai ka yi wannan. Sannan na uku, in dai zai fita daga gida, sai abu ɗayan biyu ya faru, ko ai sun ba ko kuma a ce ina son ki da Turanci. So da haka wannan al'ada ce, ko ya yi nisa ya shiga mota, in ya manta sai ya buɗe motar ya dawo an sake faɗa wannan kalma kafin a rabu. To mu a musulunci an ce ai ukun nan ma an kai wannan ukun babu laifi, tunda duk wanda ya saba musulunci. Sannan na ƙarin uku akan wannan, duk inda mace ta yi maka kwalliya ko ta yi girki ko ta yi abinci ko ta yi tsafta, abin da take so ta ji daga mijinta yabawa. Ka ce kai, amma abincinki ya yi daɗi, ko girkinki ya yi kyau, ko tsaftarki ta yi kyau, ko gidan nan ya yi kyau, ko yaran nan sun yi tsafta sun tafi makaranta, Allah ya miki albarka ya saka miki da alheri, kin burge wallahi, kin kyauta. Ba kowane miji ne kuma yake gaya matarsa irin waɗannan kalmomin ba. Na biyu, lokacin da ka ɓata mata rai, kai mata abu ba daidai ba, ka ce Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Wannan shi ma kalma ce mai daɗi, amma ba kowane miji ne yake iya daurewa gaya matarsa ba. Na uku, in kaga ta shiga damuwa, kamar ba ta da lafiya ko ta ji rauni, ka fita damuwa, ka nuna cewa wannan raunin da ta ji ma kamar a jikinka aka ji. Ka tsaya a kanta ta ga kai ne ma kake jinyarta, kai ne kake kula da ita. An taɓa yin haka a wani guri, wani matarsa a kwantar da ita a asibiti, ma'aikaci ne, kawai sai ya ɗauki hutu ya zo ya zauna shi yake, aka ce duk wanda ya zo sai ce ina masu kula da ita, ce ni ne, wa zai kula da ita in ba ni ba? Ya sa kujera ya zauna daidai kanta ya tsaya, da ta farka shi take fara gani. Wannan abu ya burge kowa wallahi. Malai sa ina ma kai ma za ka yi haka. To wannan yana cikin wato abin da ya kamata a gyara. Sannan na 13, rashin ciyarwa. Akwai mazan da suke da ƙwauro, ba sa wadata iyalansu da abinci. Gashi yana da halin, amma matarsa baya wadata ta da abinci. Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ka samu a duniya ka fara wadata matarka, matarka ta fara ci ta ƙoshi, ka wadata gidanka da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan aje wa iyalansa abinci na shekara, har tsawon shekara akwai abin da za a ci a suto. Yin wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba sa yi, kuma aya alqur'ani ta ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. A wani gurin kuma Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Da haka wajibi ne mai gida ciyar da matarsa gwargwadon samunsa da ƙarfinsa, kada ya bar matarsa cikin wahala na abin da za ta ci ko ta sha. Wannan yana cikin abin da yake kawo matsala aure, mace ta ji yunwa ta mata yawa ta fara rigima ta fita. Sannan a cikin wannan na 14 akwai rashin ladubba da tsare-tsare na yadda ya kamata alaƙa ta aure ta kasance, wanda shi ma yana cikin matsalolin da suke haifar da mutuwa aure. A wannan mun samu matsaloli da yawa, wani ya ƙaurace wa matarsa shekara ɗaya, wani shekara biyu, har akwai wacce ta ce wallahi yau shekara 8 suna zaune da mijinta amma ba wata alaƙa ta aure da ta haɗa su. Ko a jiya cikin tambayoyin da mata suka yi sun faɗi wannan, wata ce shekara, wata ce wata 8, wata wata 6, wata kaza, mijinta ba sa wata alaƙa ta zamantakewa aure. To wannan ma yana cikin matsala. Sannan na 15, matsalar rashin adalci. Wani dan rigima sai ya je ya ƙaro aure, kuma tare da cewa Allah ya ce kakka ƙara aure sai in zaka iya adalci. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah ya ce in kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba, ku zauna da mace ɗaya. Kuma hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai mata biyu in ya karkata ga ɗaya yake walakanta ɗaya, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya ya riɓe baya aiki. Sannan Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatazruha kal mu'allaqa. A wajen soyayya da ƙauna Allah ya ce ba zan kama ku da laifi ba, domin wacce tafi kyautata ma dole zuciyarka tafi ƙaunarta. Amma a fili dole ne ka raba musu komai daidai, abinci ne, sutura ne. Akwai malaman da suke cewa in ka auro ƴar talaka sai ka dinga mata kaya irin na talakawa, in ka auro mai kuɗi a fiƙi ne ko su kuma ka dinga mata irin na masu kuɗi. To ba gaskiya ba ne wannan maganar.
Mijin ake dubawa. Mijin ake dubawa wajen bata sutura da abinci da gurin kwana da sauran haƙoƙi guda 10 ne. Kowane miji ya ji ba zai iya ba mace haƙƙi 10 nan ba, kada ma ya auren. Na ɗaya ciyarwa, na biyu shayarwa, na uku tufatarwa, na huɗu gurin kwana, na biyar kayan kwalliya, na shida kayan tsafta, na takwas iliminta, na bakwai iliminta, na takwas lafiyarta, na tara mutuncinta, na 10 iyayenta. Dole ka ɗauki iyayenta kamar su suka haife ka. To in ka ji ba za ka iya wannan ba, to kan ma ka yi auren. In za ka auro ta biyu kuma ba za ka yi mata irin wannan ba, to kakka yi. Ka zauna da matarka guda ɗaya, ya fi maka sauƙi da ka ja abin da zai shigar da kai wuta. Shine rashin adalci. Ko mafi yawa masu mata biyu da uku da huɗu ba sa iya wannan adalcin. In ba jarumin gaske aka samu ba, wallahi ba za ka iya adalcin ba. Saboda haka mutum a yi ƙoƙari wanda dai sun zai ƙara aure ya zo makaranta a gaya masa fato ga haƙoƙin wacce za ka auro ta biyu in ka haɗa da ta farko, ga kaza ga kaza, in ba za ka iya ba kai zaman ka da matarka ɗaya kamar yadda Ƙur'ani ya baka shawara. Sannan na 16, goyon kaka. Akwai yaran da ake kai su wurin kakarsa, a nan za ta girma sai ta koyi shagwaba. So da haka ita kullum mijin ma bata fahimci ma me auren ba, bata ma fahimci rayuwar auren ba, an shagwaba ta, kuma wataƙila mijinta bai kai arzikin da ta saba da shi a gida ba. Ta ce ni fa a gidanmu ba haka ake mun ba, ni a gidanmu ba a mun faɗa, ni a gidanmu ba a mun kaza, ni fa kakata ba ta mun, to ba a miki kaza, yanzu ba a gidan kakaki kike? So da haka wannan mun samu irin wannan guda biyu a cikin matan da muka wa ina biyu. Dalilin fitowarsu daga aure shine sun saba da wata rayuwa ta shagwaba, suka zo gidan auren su za su yi kaza, su za su yi kaza, su za su yi kaza. So da haka su ba su saba ba, ba su iya wannan abun ba, har ya jawo mutum ya ga ƙara ma ya bata takarda ta san da dare mata. Sannan na 17, auren kisan wuta. Wannan auren kisan wuta tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suke. Mutum ne ya saki matarsa ɗaya, ya sake ta biyu, ya sake ta uku. Kuma dama Allah ya ce auren da zaka iya mai da mace ko sakin da zaka iya mai da mace guda biyu ne. At-talaqu marratani, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To in kai mata cikon saki na uku, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. In an mata cikon saki na uku, to ba dama mutum ya mai da ita har sai ta auri wani mijin. Kuma kada su haɗa baki da mijin, kamar yadda wani ya taɓa yi, ya saki matarsa kuma yana son ta saki uku, sai kira wani mutum ya ce da Allah so nake ka je ku zance da matata, ka aure ta, bayan sati ka sako min ita. To wannan abun shari'a bata yadda ba, kuma auren bai yi ba, kuma koman ma bai yi ba, wancan bai yi ba, wannan da za a yi bai yi ba. Ko manzo Allah ya tsine ma wanda ya shirya irin wannan wato tsarin. Amma ita matar ce ita akan kanta ta shirya cewa ni ina son koma gidan mijina saboda 'ya'ya, sai ta je ta yaudari wani, ta nuna masa tana son sa, sai da ya aure ta bayan kwana biyu sai ta tada rikici, ta ce za ta koma gidan mijinta. To wannan ma yana cikin abin da yasa wasu matan suke yin aure su fito, dama auren ba zama suka je yi ba, sun je ne domin su auri wani ya ba su dama su koma gidan tsohon mijinsu. To wannan watan kuma sai ta je tsohon mijin kuma ya ƙi yarda ya mai da ita, nan kuma ta fito daga gidan wannan da ta auren kisan wuta, saboda haka sai ta wayi gari ta yi ɓatan bakatantan, ba can ɗin ba nan ɗin. Sannan na 18, auren gidan, zaman gidan haya. Matsalar gidan haya ita ma ta kashe aure da yawa. Yadda muke tsarin haya, Allah bai yarda da haka ba, kwata-kwata ya saba musulunci. Mata bakwai a gida ɗaya, mata biyar a gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya, suna bin layi da matan wannan da mijin waccan. Wannan maguzanci ne, sai an gyara shi. Yadda musulunci ya yarda da gidan haya, kowane gida zama na mutum ɗaya ne, ko ɓangarensa daban-daban, ɗakinsa shi da matarsa, haka ake tsarin gidan haya a musulunci. Amma akwai gidan da muka samu a Kano, gidan ɗaki 50 yake da shi, ban ɗaki uku, ɗaki 50 ban ɗaki uku. So da haka mutane ne gashi a jere, ɗakuna ne, waccan da mijinta, waccan da mijinta, aka yi sama aka yi ƙasa. So da haka haka ake gangarowa. In matarka bata fito ta sa ma butarka a layi da wuri ba, to sai ka kai ƙarfe 8 baka fita ba. Akwai wanda ya ce yana cikin irin wannan gina, akwai ranar da ya matsu kuma ana bin layi, ana bin layi, ya rasa yadda zai, sai fo aka kawo masa na yara.
Illa gidan haya, har na ji wani mawaƙi ma yayi waƙa akan illar zaman gidan haya. Saboda haka a irin wannan ne aka samu matsala. Matan wani da matan wani suka yi kawa. Dama ba magana tarbiya a nan, ba magana tarbiya a gidan haya, domin manufarku daban-daban ce, mazanku daban-daban, matan daban-daban. Saboda haka sai wata mata ta hure wa matarka kunne, ka zo da matarka mai tarbiya, in ka jefa ta sai ka tarar da mata da rana sun yi ɗaurin ƙirji, kusan rabin su tsirara. Haka mijin wannan zai zo tsatsallaka ya wuce tafi ɗaki, wannan ma tsatsallaka ya wuce tafi ɗaki. Aka haƙe haihuwan ƴaƴa, su ma ƴaƴan ɗaki ɗaya ne fa. Sai wai ranar da mijin wannan ba nan sai a tattara ƴaƴan a kai su can ɗaki, ranar da wannan yake a tattara a kai su wannan ɗakin. Haka fa ake zaune. To irin wannan tsarin ba tsari ne na musulunci ba. Kowanne mutum ya buƙata in zai haya ya kama gida da zai iya zama shi kaɗai ya biya, ko su masu haya su dinga yin ƙananan gidaje mai ɗaki ɗaya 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 wanda mutane za su iya kama, ko mai ɓangare daban-daban yadda in ka shiga ka kulle daga kai sai matarka sai iyalanka. Saboda haka wannan ma mun gano yana kashe aure da yawa, domin an samu alaƙa tsakanin matar wani da mijin wani, daga nan sai rigima ta shiga. Wani sai ya ce ya ga wane yana matarsa magana, ko suna da alaka da matarsa ko kaza, sai a kawo rigima, daga ƙarshe sai ka ji an ce aure ya mutu. Kun ga gidan haya ne dalilin mutuwa wannan auren, shi sa muka sa shi a cikin wannan. Sannan na 19, ruwan ido wajen zaɓen abokin zama. Akwai maza masu ruwan ido, akwai mata masu ruwan ido. Wajen ruwan idon nan sai ki je ki ɗauko wanda dama ba riƙe auren yake ba. Yanzu an samo mana wani mutum a Kano, aurensa 48, mai auri saki ne, amma fan zai aure ki zai kashe miki kuɗi, za a yi wato akwati ma sai an miki 12, amma kin yi sa'a ki wata 2. Kuma mutane sun sani fa, maimakon gwamnati ta hana shi auren, sai kawai yake ta aure yake saki, kuma matan suna yadda suna shiga. Ya ce ai ke ce watakila ta ƙarshe, kin fi kowa tsafta, mai waye riƙe ki, shikenan sai a je. To wannan ruwan idan, rashin zaɓen miji na gari ko rashin zaɓen mace ta gari, da ruwan ido da rashin lissafi a wajen aure, da gaggawar yin auren ba tare da an bincika sana'ar mutum da halayensa da nagartarsa ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure, ku duba addininsa da mutuncinsa da sana'arsa da halayensa, sannan ku bashi. In kun ƙi yin haka, to barna zai bayyana a ban ƙasa. Yanzu har an samu masu hayar mota da hayar kaya da hayar kuɗi a tafi zance. Sadakan iyayen yarinya masu kwaɗayi ne, sai mijin ya je ya aro kaya, ya aro mota a tuƙo shi a baya, amma duk na haya ne. Tufafin da ya sa ma na haya ne, agogon na haya, hular ta haya, komai haya yake. Sai je dare ta ce, a wannan yarinya mai kafa arziki ce, dama kakanta ya ce tana da farar kafa, ai ta yi sa'an miji. Sai an je a ga ashe duk ƙarya ne, daga nan sai kaga aure ya tarwatse ya lalace. Saboda haka ruwan ido wajen zaɓen aure yana cikin matsala. Sannan na 20, akwai cin amanar aure. Hakika mun gano maza waɗanda suke da aure amma suna alaƙa mara kyau da wasu matan a waje, da kuma wasu matan da suna da aure suna da alaƙa da wata mummuna alaƙa da wasu mazan a waje. Wannan abin na cin amana aure wanda ya zama ruwan dare, yanzu nan wata bugomin waya tana kuka, ta ce malam ina zargin mijina, don haka ya zo mu yi mu'amala ta aure naƙi. Na ce to da me kike zarginsa? Ta ce abu uku na gani. Na ga condom a cikin jakarsa, na ga receipt na hotel kuma a garin da muke, sannan na ga ɗan kunnen mace. Na ce a kina da hujja. Waɗannan abubuwan guda uku ba za su faɗo jakan mutum haka kawai ba, akwai abin da ya faru. Saboda haka wannan matsala ce. Ta ce ita tsoron da take ko ya ɗauko wata cuta kai je ya sa mata. Kuma yanzu matan da muka ware masu cutar AIDS a Kano har sun kafa ƙungiyarsu, mafi yawansu mazansu na aure suka sa musu wannan cutar. Akwai wanda ya auro mai wannan ba a bincike ba, shi yasa muke ta ƙoƙarin a Kano ya zama doka. Duk wani malamin da ya ɗaura aure ba tare da an kawo satifiket ɗin lafiya ba ya karya doka, shi limamin za mu fara ɗaurewa tukunna kafin a zo da angon da iyayensa. Muna nan ana ta tattauna wannan, muna ta wayar da kan mutane, kuma bil ɗin yana nan ana rubuta shi, in an gama za mu kai shi majalisa, insha Allah muna fata ya zama doka. Domin jama'a sun waye. Da farko da muka faɗa haka mutane suka yi ta surutu, don me za a ce sai an bincika lafiya, wannan ai tonan asiri ne, waye waye waye. Da muka ce to waɗannan kuma da aka kakkashe musu mazaje, aka kashe musu mata, su kuma asirin su ne rufu. Yanzu ga mace Tana zaman aure, zama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta ya ɗauko cuta ya sa mata, ya mutu ya batta da 'ya'ya cikin wahala. So da haka duk matan nan da za mu aurar sai mun tabbatar da lafiyar ku. Wacce ta san ba ta da lafiya ƙara ta gaya mana, an samu mara lafiya a haɗa su, domin su ma masu cutan AIDS ɗin mun samo musu maza irinsu sun aure su. To a gurguje zan daina sharhi mai yawa, saboda an ce mun saura minti 10, zan daina sharhi, zan dinga kawo su in ɗan yi sharhi kaɗan. Akwai auren bariki, dama a bariki aka haɗu, can yana can, wani ma sai da aka haihu tukunna sannan aka yi auren, wani ma da ciki aka yi auren. Kwanan nan aka yi wani aure, saboda aka wata 2 da tarewa sai matar ta haihu. Aka zo waya za a yi, nace to ya za a yi ko ga abin da aka yi nan? To wannan yana cikin matsala. Sannan na 22, auren mace dan kuɗinta ko auren mutum dan kuɗinsa, shi ma yakan haifar da matsala. In dai kuɗi ka duba a wajen aure to za a samu matsala, domin suna ƙarewa. Kuma ko ka auri mace mai kuɗi, ai ba kuɗin ta yasa ka aure ta ba, in kuɗin ne to za a samu matsala. Domin ta baka yau, ta baka gobe, ta baka jibi, gata sai ta ce ni fa na gaji, kwashe kayan ɗin. To wannan matsala ne. Sannan akwai na 23, auren ƙiyayya. Mijin baya so ko matar ba ta so, dangi su matsa sai an yi, shi ma yana cikin abin da kamar yadda wata ta bugo waya jiya tace wallahi malam shekarar mu 12 da mijina, amma ban taɓa son sa ba ko ƙwayar zarra. Tace kuma na roki Allah, na yi addu'a ko ɗan ƙanƙani in ji ina son sa, wallahi malam abin ya ƙewa. Tace iyayena suka matsa sai na aure shi, ina zaune ne kawai saboda iyayena, ko yau babana ya rasu, tace wallahi gobe auren zai mutu saboda bana so. To wannan bai kamata a yi ba, annabi ya hana auren ƙiyayya. Sannan nan 24, matsalar talauci. Talauci ma yana taka rawa wajen kashe aure saboda rashin samun abubuwan rayuwa. Na 25, matsalar ƙawaye. Akwai wanda suna zaman lafiya da mijinta, ƙawayenta ne za su zo su dinga ziga ta, ke kin fiye nane wa mijinki, kin fiye manne wa mijinki, kin fiye ƙaunan mijinki, kin fiye kaza, sai ai ta kushe mata abin da take na zaman lafiya a gidanta har abubuwa su lalace a kai ga rabuwa. Na 26, matsalar zafin kishi. Akwai masu zafin kishi ƙwarai da gaske, kamar yadda Nana Ummu Salama ta ce wa Annabi tana da zafin kishi. Yanzu akwai wanda ya ce mun duk sanda ya koma gida sai matarsa ta ɗau wayarsa ta yi ceki, ta duba wai ko wata ta bugo masa ko wata kaza ko wani kaza da sauransu. To sannan akwai a matsalar ƙin haihuwa daga ɓangaren namiji ko mace. Wani mata tana son haihuwa, mijin baya so. Kamar yadda kun ji a tambayan da aka yi jiya, wata tace mijinta baya son haihuwa, me yawa ita kuma tana so. Sai in ba kwa so ku biyun sai ku je asibiti a ba ku shawara yadda za ku dakatar da haihuwa. Amma ɗaya yana so ana samun matsala. Ita tana son haihuwa, kai baka so, ko kai kana so ita ba ta so, sai a samu matsala. Wannan ma yana kashe aure. Sannan na 28, tsiwa da rashin ladabi. Idan mace mai tsiwa ce, mai rashin ladabi ce, to takan jawo a sake ta. Na 29, shan kayan maye. Akwai wacce take shan Benylin kwalba 5 kullun da safe. To da aka ƴar ƙwaya ce, in ta dinga nankawa mijin a shari'a, abin ba kyau. So akwai ƙwayoyi yanzu da ake shigawa da mata wai a jigarau, sunan ƙwaya a jigarau, saboda wai wanke-wanke da girki da kaza kake wahala, daga shan a jigarau sai ta koma kuma har akwai masu busa wiwi a cikin matan da muka samu, wanda da lokaci duk za mu nuna muku irin wasu abubuwan a cikin wato projector. Sannan na 30, ƙannan miji. Na 29, shan kayan maye. A na 29 shine shan kayan maye. Sannan na 30, ƙannan miji. Wato akwai wani abu da ake wai wasan ƙanin miji. Gaskiya wannan maguzanci ne. Sai ka tarar da ƙaninka yana wasa da matarka, wai ƙaninta ne, wai mijinta ne. Wannan ma yana kashe aure ga mai kishin da muke da wannan. Sannan na 31, akwai abokan miji. Akwai wanda ya abin da yake cewa abokinsa, ko ba na nan ka dinga zuwa kana jin halin da matsalolin da ake ciki a cikin gidana. Shi kuma sai amfani da wannan dama alaƙa su da mata har ta yi nisa, har ya zama mata fi son abokin mijin fiye da mijin. Kuma mijin ya gano suna yi na wata su da juna tun sakamakon haka ya saki. Wannan ma yana cikin matsala. Sannan na 32, mace mai sata. Akwai mai laliban ajihu cikin mata.
Saboda haka ta yi wa mijinta sata, aka kama ta, sakamakon haka ya sake ta. Akwai annamimanci da gulma na wasu mutane da ke kai zirga-zirga tsakanin ma'aurata har su kashe auren. Sannan akwai matsalar wayar sadarwa. Kun jiran nan lokacin da muke program da Malam Abdulrahman akan illolin waya da amfaninta, wanda wata take shiga tugo, suna yin tugo da wani daban suka haɗu a cikin tugo ɗin. Saboda haka sai ta ce masa in mijinta ya yi tafiya, yayyo shigan mata ya zo gidanta. Shi kuma wannan ya shigan mata har da jambaki ba da jagira da waye, ya ɗarka hijabi. To mai gadi ne ya kama shi, sai ga kafan wannan ba irin ta mace bace. Saboda haka masu shiga intanet sukan yi abokai da yawa, maza da mata, kuma daga nan wani sai a shiga shiririta, wanda wannan ba daidai ba ne. To shi ma yana kashe aure kamar yadda ya faru ga waccan ɗin. Sannan rashin lafiya miji wajen rashin gamsar da matarsa, shi ma yana kashe aure, kamar yadda rashin lafiyar mace wajen gamsar da mijinta yana kashe aure. Sannan akwai sharrin bokaye, mai zuwa gidan bokaye. Kwanan nan wata tace wai mijinki biki mallake shi yadda ya kamata ba, ya kamata zan kai ki wajen wani boka, wai shi bokan a wajen Plateau yake. To shi bokan rubutu yake a jikin allon ƙarfe. In ya rubutu a jikin allon ƙarfe sai ya ce wa mace ta kara a jikin wuta. Idan ya jajajir sai ya ce ta je ta yi tsarki. In ta yi tsarki sai ta wanke wannan rubutun, sai ta yi wa mijinta miya da shi. To wannan sharrin bokaye, dama shi bokanci yakan kama mutum amma baya dadewa. So da haka mijin ya gano cewa ashe tsafi take masa, so sakamakon haka ya kore ta. To shi ma yana ciki. Akwai rashin tattaunawa da bin matakai wajen warware matsala. Idan matsala ta faru tsakanin miji da mata, ba a son saurin saki ko saurin yaji ko saurin rigima. Ku zauna a tattauna me ya haifar da matsala kuma ya za a warware ta. Sannan akwai matsalar aiki. Mun yi reko cewa akwai mazan da suke cewa matansu ba za su yi aiki ba, sai a ta rigima, ta ce ita kuma wallahi sai ta yi aikinta, ai da aikinta ya ganta. Daga nan sai kaga an sake, an sake. Shi yasa in mace tana aiki za ta aure, ta tabbatar mijin ya gamsu cewa za ta ci gaba da aikinta, kuma sannan ya samu wato dalilai na cewa za ta kame a wajen aikin. Domin akwai wanda ya je ɗauko matarsa a wani guri da take aiki, sai ya samu kuma wai menene, agogo ne, wani yana ɗaura mata agogo a hannu, ya riƙe hannunta yana ɗaura mata agogo. Saboda haka a sakamakon wannan ya sake ta. Ta zo ofis ɗinmu na guidance and counseling, muka kira shi, ya ce ga abin da ya gani. Ta ce ita ma ta san ta yi kuskure. Saboda haka wannan duk matar da za ta yi aiki mijinta ya amince, ya kamata ta kare mutuncinta a wajen aikin nan. Saboda haka wannan yana cikin abin da ake saki a kansa. Sannan akwai rashin haƙuri, akwai auren ƙarya, akwai rashin gina aure akan soyayya dan Allah, akwai kuma rashin iya wato daɗewa. In an mace ta daɗe kuma ba ta gyara jikinta. Da muka je Jidda a Saudiya, mun ga wani gida da ake kiransa Baitu Tajhizul Ara'is, da Hausa gidan shirya amare, da kuma gidan bawa mata shawara. Ko kin shekara 50 60 da mijinki, ke za ki iya lalata jikinki ko ki gyara shi. Akwai matan da ba su iya gyaran jikinsu ba, san irin abubuwan da ake sarrafawa. Komai shekarunki ba za ki tsufa da wuri ba, za ki lalata.